Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan, shehu, kuma shehu an hana zumunci. An hana zumunci, shehu. Ana so a je harkar zumunci, a sadu da yan uwa. Shehu, fetur ya kai ya kusan 2000, shehu, a Najeriya nan. To shehu, mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa a yi mana canji kawai, shehu. Ga matasa na shehu masu zuciya, masu kishi. To shehu, a kawo mana mutanen Allah, mu sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su fuskanci Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق أجمعين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وبعد. السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Ubangiji na faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Ubangiji ba zai ƙyale al'umma haka kawai a cikin ɓata ba, sai Ubangiji ya bayyana musu abin da ya kamata su tsare. Wato abin da zai nuna musu, imma a karanta musu su gani ko a nuna musu na ganin idanu. Wato Allah cikin adalcinsa ba zai ƙyale al'umma cikin ɓata ba. Da wannan yasa yake aiko manzanni domin su isar da saƙonsa zuwa ga mutane. Yace rusulan mubashshirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu bishara, masu gargaɗi, dan kada mutane ya zamanto suna da wato za su kafa hujja wa Ubangiji ranar gobe alkiyama. Shine abin da Allah ya faɗa cikin suratul Ma'ida: an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir. Kada ku zo ranar gobe alkiyama ku ce wani mai gargaɗi bai zo mana ba, wani mai bishara bai zo mana ba. Wato wannan shine manufa da ta sa Allah yake aiko annabawa. Bayan annabawa, Ubangiji ya yanke annabta a doron ƙasa, da kuma sai biyo bayan annabta da malamai waɗanda za su riƙa bayani filla-filla. Alhamdulillahi, malaman sunna sun yi mana bayani filla-filla kan abin da ya shafi muni ko ɓatancin tafarkin Tijjaniya. Ba su gushe ba suna karantar da mu irin miyagun aƙidu da munanan aƙidu da suke ƙunshi a cikin littafin Tijjaniya. Allah ya haska wa al'umma don ya cika wancan alkawari tashi cewa ba zai bar mutane cikin duhu ba. Malamai suka buɗe littafin nan, suka bankaɗo littafin nan, suka bayyana wa mutane cewa mutane a hirɗinku, ku shiga taitayinku, abin da yake kunshe a cikin littafin Tijjaniya kafirci ne, abin da yake kunshe a cikin littattafan Tijjaniya zindiƙanci ne, fita ne daga tafarkin Allah, fita ne daga tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wancan lokaci da suka ga an kore musu kuma mutane suna fahimtar gaskiya, to sai suke kafa hujja da cewa ai ku tunda ba a cikin ɗariƙar kuke ba, ya za a yi ku gane? Ai ba mai gane ɗariƙar Tijjaniya sai wanda ya shige ta. Wato irin hujjojin da Kiristoci suke kafa wa musulmai kenan, cewa ba za ku gane aƙidar su ba sai kun shiga cikin Kiristanci. To haka su ma 'yan ɗariƙu suka zo suka yi ta cewa ai tunda ba a cikin ɗariƙar kake ba, ba abin da za ka fahimta. Saboda haka sai ka shiga cikin fahimtar, sai ka shiga cikin aƙidar, to a nan ne za ka fahimci saƙon da ke ƙunshi a cikin littattafansu. Aka ce babu komai, ai littattafan ga sunan, ku kuna ce mana mu asalinmu 'yan ɗariƙu ne, iyayenmu da kakanninmu 'yan ɗariƙu ne, har ma ku ne mana gori cewa waɗanda suka karantar da mu, malaman da suka karantar da mu galibinsu 'yan ɗariƙu ne. To kaga dan me za ku yi mana gorin cewa, dan me za ku jingina mana rashin fahimtar abin da ke cikin littafin ku, alhali kun tabbatar mana da cewa malaman da suka karantar da mu wato daga cikin ku suke? Ashe kun ga bai kamata ku faɗi wannan ba. Da haka suka zo suka riƙa cewa ai ba ku fahimta ne, ai ba ku fahimtar larabcin, ai fahimtar larabcin shehu sai ɗaliban shehu, kuka yi ta faɗa. To alhamdulillah, yanzu sai aka zo jallin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara fito da irin waɗannan abubuwa, mutane suna ji, suna gani, kuma suna fahimta. Sun yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun binne kada al'amari ya bayyana. Sun yi iya ƙoƙarinsu su ga cewa matuƙa kada wani ya bayyana abin da ke rubuce a cikin littattafansu daga cikinsu. A bari 'yan izala idan suka yi, muna da abin da za mu faɗa wa mutane, mu ce ai ba su fahimta ba ne. To sai Ubangiji kuma ya fito da abin da suke ɓoyewa, kamar yadda Allah ya faɗa akan munafukai. Munafukai ba sa son Allah ya bayyana abin da ke kunshe waɗanda suka ɓoye a cikin zukatansu. Allah ya ce ku je ku ci gaba da isgilanci, Allah sai ya fitar da abin da kuke tsoro, Allah sai ya bayyana abin da kuke tsoro. To sai gashi an kai jallin da Allah Ubangiji subhanahu wata'ala yake bayyana wa mutane suna gani da idanunsu. Ba ma a karanta maka ba ma, in aka karanta kuka ce ai ba ma fahimta, to sai yanzu Ubangiji sai ya fara nuna mutane ganin idanu. Ya bayyana su ta Malmatu, ya bayyana su Anisi, yanzu kuma ga wani abin da yake faruwa na trending ɗin wani bidiyo wanda wani ɗan ɗariƙa ya zo ya tsaya a gaban kabarin wani shehu yake neman agaji a wajensa, yake neman tanyo a wajensa.
Irin roƙon da ba a yi wa kowa sai Ubangiji subhanahu wata'ala. Sai gashi wannan mutum ya tsaya a gaban kabari yana cewa shehu ku yi mana, shehu ku kawo mana agaji, shehu man fetur ya yi tsada. Ko shehun ya dawo duniya, wallahi a bisa wannan farashin zai siya. Ba shi da wani abin da zai yi. Amwatun ghairu ahya, matattu ne ba a raye suke ba. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, ba su san yaushe ne za a tashe su ba. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah. Wa ya fi ɓata sama da mutumin da ya kira wani wanda ba zai amsa masa ba har zuwa tashin alkiyama? Wane ne ya kai makura wajen ɓata sama da mutumin da ka je kana roƙonsa, kai waye kai ka ɓata, ka je kana roƙon mutumin da ba zai amsa maka ba? Wahum an du'aihim ghafilun, sun gafala ba su ma san kuna roƙonsu ba. Matattu ne, ba sa ji, ba sa gani. Har Annabi Ibrahim yake cewa yanzu wannan roƙon da kuke musu suna ji? Hal yasma'unakum? Suna ji? Shin za su iya amsa muku? Wallahi ba za su iya amsa muku ba. Wallahi ba za su iya amsa muku ba. Wallahi ba za su iya amsa muku ba. Duk wanda ka je ka roƙo shi, ka roƙe shi yana kwance a cikin kabari, kana mai ji, kana mai ƙudure a zuciyarka cewa zai yaye maka bala'i, wallahi babu kafircin da yafi wannan. Akan wannan shirka Ubangiji ya kaddara yaƙin Badar. Manzon Allah ya yaƙi kafirai a yaƙin Badar. Manzon Allah ya yaƙi kafirai a yaƙin Uhudu. Akan wannan shirka aka yi duk wani yaƙi da ka sani a tarihin duniya wanda annabawa suka yi, wallahi akan wannan shirka aka yi. To yadda za ku fahimci cewa hukunci ne na Ubangiji subhanahu wata'ala, da bayyana su Anisi, da bayyana su ta Malmatu, da bayyanar shi wannan bidiyo da ke yawo, har yanzu babu wani wanda ya ce uffan, saboda ai suna cikin tsaka mai wuya. Idan suka fito suka ƙaryata, to malaman sunna za su ɗauko littattafansu su nuna mutane cewa wannan abin da kuke ƙaryatawa, wanda mutane sun gani da idanunsu, kuke ƙoƙarin ku ƙaryata, ku ce babu shi a cikin karantarwar shehu, to ga abin da shehu ya faɗa. Allah ya saka wa su Malam Alkanawi da alkhairi. Allah ya saka wa su Kakisu da alkhairi. Allah ya saka wa waliyin Allah wanda muke kyautata masa zato, waliyin Allah ne, Malam Adam Abdallah, wanda muna da kyakkyawan zato, muna kyakkyawan zato cewa fansa Allah ya ɗaukar masa akan izgilancin da suka yi masa a kwanakin baya. Sai gashi yanzu Allah subhanahu wata'ala ya tona musu asirinsu, da sunan shehunansu ake wa isgilanci. Wato dan su ma su ji babu daɗi. Malam yana karanto hadisai, yana karanto ayoyi a wuraren da ya tuntuɓe suka kururuta abin don su ɓata da'awarsa ta tauhidi, su ɓata da'awarsa ta sunna. Sai gashi Ubangiji ya ɗauki fansa, wa kafa Allahul mu'minina alqital. Sai gashi yanzu ta kansu suke, ta kansu suke. Sun kasa fitowa su kare abin da su ta Malmatu suke faɗa, sun kasa fitowa su kare wannan bidiyo da ke yaɗuwa, wanda alhamdulillah wallahi duk gama garin mutane ne suka fahimta. Malamai sun fito sun yi tsokaci, gama garin mutane waɗanda suke masu neman fahimtar ina gaskiya take, wallahi duk sun fahimta. Za ka ga yadda suke posting, suke inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa sai kun bi tafarkin waɗanda suke gabaninku kunnan doki da kunnan doki, in ji manzon Allah. Da ɗayansu zai shiga ramin damo, wallahi kuma sai kun shiga. Yanzu wannan ba tafarkin Kiristoci ba ne? Kiran mamaci ba tafarkin Kiristoci ba ne? Duk abin da suka yi, manzon Allah ce sai kun yi. Duk abin da suka yi da sunan addini da sunan al'ada kuma sai kun shigo da shi. Yanzu gashi ba a je ko nan da nan ba, sun zo suna roƙon matacce irin yadda Kiristoci suke roƙon Yesu Almasihu, haka su ma suke roƙon matacce wanda ba zai amfanar da su komai ba. Lokacin da yake raye ya kasa amfanar da kansa komai, bai mallaki cutarwa ba, bai mallaki amfanarwa ba. Yanzu sun fito sun ja baki sun yi shiru. Idan suka fito suka ce eh, tabbas abin da mutumin nan ya yi daidai ne, to sun samu yaƙini cewa mutane za su ƙaurace musu, mutane za su guje musu. Idan kuma suka fito suka ce a'a, abin da waɗannan mutane suke faɗa ba daidai ba ne, ba karantarwar shehu ba ne, to insha Allahu malaman sunna za su ɗauko littafi, su karkaɗe littafi, su bayyana wa mutane wannan abin da shehu wane ya ƙaryata, na abin da su Tamalmatu suke yi, na abin da shi wannan Anisi yake yi, na abin da wannan bidiyo ke kunshe da shi na shirka. Za a ce musu yana nan a rubuce a cikin littafin su, ga shafi, ga littafi, ga sunan littafi, ga sunan mawallafin littafi, kuma ga shafi. Da haka ba su da wani zaɓi illa su yi shiru, su ta zuba wa sarautan Allah ido. Ba yadda za ku yi, gaskiya ce ta bayyana. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil. Ka ce musu gaskiya ta zo, barna za ta rushe. Alhamdulillahi, mutane suna fahimtar sunna, mutane suna fahimtar tauhidi. Duk abin da suka zo da shi, wallahi sai kaga gama garin mutane, ɗaiɗaikun mutane suna Allah wadare da shi, ɗaiɗaikun mutane suna tofin Allah tsine da shi. Amma alhamdulillahi mutane suna fahimtar sunna.
Saboda haka wannan adalci ne na Ubangiji, alkawarin Ubangiji ne, ba zai ƙyale al'umma su zauna cikin duhu ba. Duk ɓoye-ɓoye da ake yi, yadda ake so a ɓoye gaskiya, wallahi Allah ya yi alkawari sai ya bayyana gaskiya, ko da mutane ba sa so. Ko da ma'abota ɓarna ba sa so, Allah sai ya bayyana gaskiya. Kuma ba su da wani zaɓi illa su sallama wa umarnin Ubangiji, ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi suna cikin tsaka mai wuya, ba za su iya fitowa su ce abin da aka yi akan kabarin nan daidai ba ne. Don in suka ce daidai ne, to al'umma za su fahimci ina suka dosa, dama an fara fahimta. Idan suka ce ba daidai ba ne, wannan abin da mutum nan ya yi na roƙon wanda ke cikin kabari, idan suka ce ba daidai ba ne, ba karantarwar Shehu ba ne, sai a ce to ga littafi, ku zo a karanta muku jama'a, ku zo za ku ƙara fahimta, gashi a rubuce, gashi kuma a aikace. Adalci na Ubangiji kenan, alƙawari ne na Allah, ba zai ƙyale mutane su zauna cikin duhu ba. Duk yadda aka kai da rufe gaskiya, sai gaskiya ta bayyana. Duk yadda aka kai da ƙudundune shirme, da ƙudundune shirka da bid'a a tsakanin mutane, Allah cikin lutufinsa sai ya kawo lokacin da zai bayyana wa mutane don ya yanke musu hanzari. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Dan duk wanda zai halaka ya halaka bisa hujja, wanda kuma zai shirya ya shirya bisa hujja. Allah ka shiryar da mu, Allah ka ganar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.